Barham Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du ne.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, mun ji duka abin da aka faɗi. Mun ji bayani akan ilimi. Gaba ɗaya duka, wato wannan jawabai da wannan babban malami, babban shugaba, babban jagora, a Sheikh Gwani Ayuba Karamsani, hafizahullah wa ra'ahu wa tawwala umrahu li naf'i al-ibad wal bilad بجاه رسول الله وبجاه الختم التجاني وبجاه مولانا أبي إسحاق. Wannan jawaban duka kamar yana so ya fassara mana ma farraɗna fil kitabi min shay. Dukkan motsin mu bai fita a cikin Alƙur'ani ba, amma ka ji jawabai dalla dalla, daki daki, filla filla irin wannan yana da wuya. Saboda bayan ilimin da yake da shi akwai haske, bayan hasken kuma akwai fatihi, bayan fatihin kuma akwai izini. Kusan waɗannan abubuwa su ne suke bambanta mu da wanda ba mu ba. Duk musulmi yana istighfari ko da ba yawa. Duk musulmi yana salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ba yawa. Duk musulmi yana faɗin la ilaha illallah ko da babu yawa. To menene ya bambanta mu da waɗanda ba mu ba? Su ne abubuwan nan guda huɗu: al-iznu wa sharɗu wal adadu wal adabu. To waɗannan jawabai duka ya gwada cewa maganganu ne da suke fitowa daga wurin wanda yake da izini, yake da haske, yake da fatihi. Muna roƙon Allah, yadda Allah ya saka haske a cikin zuciyarsa kuma ya ba shi izinin ya zantar da bayi, Allah ya sa wannan haske shiga zuciyar. Domin jawaban nan da aka yi, za ka shekara 100 kana yawo a duniya baka ji irin wannan jawaban. Za ka shekara 100 kana duba littafi baka samu jawabi tatacce gamsasshe irin wannan. Kuma babu mamaki, domin an gaya muku tun farko, shi mai jawabin jika ne wurin Sheikh Muhammad Gibrima. Dama an ce wai waliyai mafi yawancinsu jikokinsu ke gadonsu, mafi yawancin waliyai. To babu mamaki in ya zama Shehu Gibrima ne ma ya zo ba mu sani. Zai iya yiwuwa ya zama ya zo ya amfani da rigar ɗansa ko rigar jikansa, shi kuma ya ɓoye a ciki, ya zo ya gaggaya mana maganganu masu amfani ya tafi. Shi ne wanda Shehu ya faɗi, ya ce shi ya zo duniya ya ga masanin Allah ɗaya ne, Muhammad Gibrima. Na same shi abin sha'awar kowane mai kira zuwa ga Allah, ko annabi ko manzo ko wali, irin Gibrima yake nema. Sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan tarihin da ya kawo mana, har yanzu mutanen Senegal suna sanar da wannan, da ni a Senegal na fara ji na cewa Saidi Muhammad Khalifa ya sallama wa Shehu saboda Jahazu Sari ya karanta ya ga wane mai ɗibul fa'i. Ka san da Shehu da manya duka da ɗibul fa'i suke tawajjuhi zuwa ga Allah.
To da ya ga jihazu sai ya ga ai falle ɗaya na jihazu ya fi littafin Ɗibul Fa'i duka. Abin da yake ciki, abin da ke cikin jihazu, wane Ɗibul Fa'i? Dole mai zamani ne zai iya furta wannan kalmomin. To sai ya zo don ya gaya wa Shehu cewa kai kake yara na ta maka suna zikiri, ana ta zuga ka kai kaza. Inda gausin zamani ne littafin nan. Ikon Allah kuma sai ga Shehu Gibrima, kuma da ya zo da ladabi aka kira Muhammad Khalifa ya gan shi, ya tabbatar cewa shi ya yi. Tun daga nan ya ce to in dai irin waɗannan ne mabiyanka, mu ma mun bi. Don irin waɗannan za su iya ƙarar da mu, to kuma su ne mabiyan, to shi ke da mu ma mun bi. Shi ne har ta kai Shehu radiyallahu anhu shi ya masa duk abubuwan da aka yi bayan an masa sallah, Shehu ya sa shi a kabarin shi. Duk wannan abin da kuke jin labari ya faru bayan haɗuwarsa da Shehu Gibrima ya sallama ya miƙa wuya, Shehu ne ya saka shi a kabari. Saboda haka ƙarshen maganar Maulana Sheikh Gwani Ayuba shine khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. A dunkule, ba wani ilimi da zaka je kai nema da ya kai Alƙur'ani. Babu wani ilimi da zaka karantar kamar Qur'ani. Saboda haka kaga ashe yanzu aiki ya same mu. Yanzu abin mamaki ne a cikin wanda da yake zaune sanda Sheikh Gwani yayi wannan jawabi a gan shi da waya ya zauna yana danne. Abin mamaki ne daga yau. Ko a ga mutum a bakin hanya yana zaune, ko a ga mutum a bakin kasuwa ana musu da shi, ko a ga mutum ya zauna yana kallon TV, yana kallon ball, ko yana kallon wani abu bayan ya ji wannan jawabi. Saboda haka ya kamata yanzu himma kuma ta ɗago. Ka ji in kai ƙoƙari ka ɗaukaka himma, a wata 6 za ka haddace Alƙur'ani. Ya ce in ka ƙara wata 6 kuma za ka iya rubuta shi. Ka gani? To. No, no. Da ka san wannan kuma sai kun sa labule. Shi dai ba ya jawabi ba. An ba sai a keɓe, an kai sai a same shi. Ya kamata malamanmu da suke koyar da almajirai kafin ya bar gari su yi ƙoƙari su je masaukin shi domin su ji yadda ya kamata a tafiyar da. Kuna ganin da yadda ake yin karatu, an haddace Qur'ani amma mutum yana, ana musaffa, mutum yana ta gyara kamar yadda ya fara koya. Yana da kyau su malaman ai suna ji, suna jin mu ko? So su yi ƙoƙari kafin ya bar gari su je masaukinsa, su gaishe shi, su tattauna, su ji ya ake karantarwa irin wannan kaifiya. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ja mana kwanansa. Yana da makarantu da dama na haddan Alƙur'ani, kuma yana karantar da ilimai fannoni daban-daban, kuma yana rubuce-rubuce. Da yawa akan gaya wa almajiran Shehu wata martaba, ana gaya wa Shehu martaba, amma in ka kalli almajiransa sai ka ga su ne akan martaba. Wannan baitin da ake kawowa na shi shehin nan namu na Murtaniya, wallahi ni kullum in na ga Gwani Ayuba shi nake tunawa. Da an faɗi baitin, Gwani Ayuba nake gani ba Shehu ba. Menene baitin? Alayya labbasta haqqan ayya talbisi. A shaykhu tarbiyatin am shaykhu tadrisi? Tawran tamilu ila taqyid aw nazar, tawran wa tawran li tasbihin wa taqdisi. Anta allazi bika la wasfayhi muttasifun, lillahi daruka ya aduwwa iblisi. Ba za ka taɓa ganin gwani haka a zaune ba. Ba rubutu ake ba, ba karatu ba, ba zikiri ba, ba tasbihi ba, ba salati ga Annabi ba, ba Gwani Ayuba ba. Bai da wannan lokaci. Lokacinsa gaba ɗaya na Allah ne kawai. Saboda haka yan uwa, ƙalubalen mai aiki ne zo yi magana da mu. Ma'aikaci ne ya yi magana da mu. Kuma yana cikin mutanen da in ka gansu za ka tuna Allah. Ko ba haka ba? Yana cikin mutanen da in ka gansu za ka tuna Allah. Idan kana son gaskiya, ba ka son tsegumi ko gulma, kar ka dinga tambayar labarin mutane, ka kalle su kawai. Kowane mutum in ka kalle shi da gaskiya zai gaya maka daga inda ya taho. Saboda haka mun gode wa Allah ta'ala da Allah ya tara mu zamani guda da su.
Allah ya sa muka san su, kuma mu'amala ta kullu tsakaninmu, kuma su ma suka samu. Almaru ma man ahabba. Saboda haka Allah ya saka musu alkhairi. Wa gwanaye da suka taho da shi, akwai gwani Hamidu ko? Akwai gwani na gwani Abdullahi, Malam Abdullahi ba? Waɗannan duk gwanayen Alkur'ani kuma tare da shi suka taho, Allah ya saka musu alkhairi. Su yan uwanmu shugabanni da muke tare da su, su ma za mu ba su abin magana ko kalmomi su gaya mana.
Shi yana so mu ce wani abu ba, ai wannan ba wurin da za mu ce za mu iya ce komai ba, sai dai kawai abin da zan faɗa kamar da na ji wasu suna faɗa, ya laita ni kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima, ko ba haka shi ne? Wallahi zuwa na nan ya mai da ni shekaru kamar 30 da wani abu, 30 da 34 years ago. Allah ya ba mu dama mun yi zama da shehunai nan ji maganganunsu. Amma daga na shigo zawiyar nan da shi Sheikh Maulana Gwani ya faɗa, ba ka buƙata in dai kana da wani ɗan abu a zuciyanka tare da manzon Allah, to dole ne ka ji an motsa ka sosai. Wallahi har na fita hayyaci na, ba abin da za mu ce sai Allah ya saka wa Sheikh Mansur da alkhairi. Shi yasa kullum wani lokaci mukan fisgo shi ya zo mana Abuja ya tunatar da mu. Lokacin da zan tafi karatun boko bayan na ɗan yi zaman zawiya kaɗan, malami na bai so in tafi ba, ya ce ka zo nan, Allah yake zuciyanka, ka bar wannan harkar boko. To jatuma tana ta kuka, kullum tana kuka, ta ce yaron ta namiji guda ɗaya ya za a yi duk, to gidanmu boko ake yi. Tana kuka, ma ya ce wannan yaron ku bar shi, wannan aikin Allah. Ta zo gaban shi za ta zo ta gaggaya mishi maganganu, tana shiga kawai aka yi ta yi mata, sai ta ce ka zauna da malamin ka kai karatu. Sai mun koma gida kuma ta fara surutu, amma in ta zo gaban shi ba ta iya ce komai dan ya cike wuri gaba ɗaya. To ba sai shi yana tunaninmu da harkar Allah sosai, amma kaddara sai ta yi wani abu daban wanda har Maulana Sha Abul Fati ya shiga cikin magana. A ƙarshe muka tafi makaranta, amma maganar da ya gaya min guda ɗaya, ya ce min to duk inda ake karatu ka je wurin, duk inda ka ji malamai suna wurin ka zauna tare da su, da kar ka manta da in tarbiyyar da aka yi maka. To wallahi har da na zo nan kawai sai wannan magana yake dawo mini, da nake cewa sai da ba mu samu foundation mai kyau kamar da yaron. Ina kallon yaron nan yana bin karatu kamar shi yake karatu ne. Wannan abun ya ratsa ni sosai. Saboda haka kullum Sheikh Mansur ya shigo Abuja, alhamdulillah mun gode wa Allah, baya shiga bai ziyarci gidanmu ba, yara na sun saba da shi, kullum sai sun tambaye ni labarinsa. Amma irin wannan daman mu Abuja ba mu samun shi. Saboda haka ku gode wa Allah, ku gode wa Allah, ku gode wa Allah. Allah ya kara mashi lafiya, Allah ya kara mishi himma, Allah ya sa kuma ku amfana da shi, kuma mu ma ku dinga barin shi yana zuwa ya amfana da mu. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To Allah ya saka Dr. Alhaji Umar Faruk Tarfa. Shi iyayensu suna daga cikin manyan almajiran Shehu Modibo Jailani Yola, kuma shi yana daga cikin almajiran Modibo Nana. Modibo Nana kuma kowa ya san nauyin shi a cikin sha'anin faida da ɗariƙar Tijjaniya. Allah ya saka musu lafiya. Wannan abin shi ne ya taimaki boko. Ka san ita boko, in dai an bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a kai ka, boko ba za ta cuce ka. Amma in ka saba mishi, boko za ta cuce ka, za ta halaka da kai. To da dama hanyar halaka ne asali, niyya ce za ta kuɓutar da mutum kawai. Allah ya kiyaye.
Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku koyar da ƴaƴayenku ɗabi'u guda uku: san annabinku sallallahu alaihi wasallama, san iyalan gidansa, sannan karatun Alƙur'ani. To kuma yanzu gwani duka ya ga hatta ilimin boko ashe yana cikin Qur'ani, rayuwa duka yana cikin Alƙur'ani, halittu duka yana cikin Alƙur'ani. Saboda haka yan uwa, ba abin da za mu ce sai mu godiya. Kuma yana da kyau hafizan Alƙur'ani wannan maganar ta shiga jikinsu. Recording ɗin da aka yi, ku karɓa ku dinga ji da daddare kun kwanta bacci, ku dinga ji har abin ya zauna muku, ku dinga bincike a cikin Alƙur'ani har Allah ta'ala ya sanar da mu abin da zai sanar da mu. Shi Malam Abdullahi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan mai maganan wata rana in ba dan kaddara Allah ba ma da yanzu haka gwamna ne. Da yanzu haka gwamna ne a nan muke zaune da shi. Saboda haka ja shi addu'a, ba mamaki lokaci kaɗan ka ce, "Ah, ai gwamnan jiha kaza mun taɓa yin zikirin juma'a da shi."
To, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, saboda duk wani abin da zan faɗa game da Shehu Mansur, wallahi ban san ma iya abin da zan ce ba. Kawai a taƙaice, duk wanda ya kalle shi zai san cewa cikakken musulmi ne, cikakken batijjani ne, kuma cikakken ɗan faila. Saboda ya haɗa komai a cikin faila Shehu Ibrahim. Koyaushe, kullum in na kalli Shehu Mansur sai in farin ciki. Saboda wannan tafiya da ake yi yana da shekaru wanda yake muna ganin akwai sauran shekaru da yawa wanda za mu yi ta kwankwada. Kullum na ga Shehu Mansur zai ji daɗi. Ba mu haɗu da shi ba yana shekara 80 ko 90. Mun same shi a shekarun da ke za mu daɗe muna amfana da shi. Kuma daga cikin wayanda dai muka zauna da su, mutum ne wanda yake gabaki ɗaya, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa, ni ba malami ba ne. Za sara hairun nasu sirfara. Abin da ke tafiya da ka zo za ka ga ɗabi'a ce gaba ɗaya. Ba wai kawai kana ɗariƙa, kamar yadda Shehu ya faɗa, ya zama kana sunan kana ɗariƙa ba, za ka ga koyin zallanta. To muna alfahari da irinsu. Sannan kuma sai gashi na yi wani farin ciki da na haɗu da Sheikh Gwani Ayuba. Wallahi ina jin karatuttukan shi. Akwai wani platform da muke yawan jin karatu. Har na kira wani ɗan uwa a Kano na ce da Allah ya turo min lambar shi. Allah bai nufa na kira ba, har kuma na zo na rasa lamba ɗin. In yana karatu wani lokaci har hawaye nake. Kuma har sai in ji kamar cewa me yasa ba mu tsaya, kowa Allah na zaɓa mishi abin da ya kunna. Mun fara karatun sai boko ya zo ya ɓaci. A karamar kallahu kuma muna jin daɗin ku. Akwai ɓangare ne da muke ganin insha Allah na Allah ya aje mu kuma za mu yi ƙoƙari ɓangaren hidima. Mu ga abin da mu ma mu samu da yi musu ka musu. In Allah ya yarda. Allah ya saka muku da alheri kuma Allah ya ja kwanan ku. Wannan zawaya mun ji daɗi, duk sanda muka zo ana ƙara mana shauƙi da soyayya. Jazakumullahu khairan.
To shi Gwani Ayuba makarantunsa shi ne a gaban shi. Ko da an tashi duniyar nan gaba ɗaya ya sallame ta. Amma duk hidimar da za ka yi, in ka zo wurinsa ba zai gaya maka motar shi ta lalace ba. Wallahi ba zai gaya maka wai abinci ko kaza. Al'umman annabi kawai wanda suke gaban shi da kuma makaranta. Yanzu kwanan nan wani daga Ghana, ƙasar Ghana ya taso ya zo ya sa masa sola saboda kallon aikin da yake yi. Ba wani alaƙa ba, kawai aikin da yake ya hango Allah ya turo shi ya zo ya sa masa sola a makaranta da inda yake karanta da mu. So da haka muna roƙon Allah, Allah ya cika muku burinku, kuma Allah ya cika muku niyoyinku, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Alhaji Awal Lambat. Eh? To, gwani ya kamata ka gaisa da mutane. Eh?
Assalamu alaikum. Malamai ba ni da ma da magana mun manya. Duk abin da za mu faɗa ma da ya faɗa ba mu sani faɗa mun wani abu. Ba mu sani ko malamai na da abin da.
Assalamu Za a iya haƙuri akan harshe na ko murya na, zan ce ne ba ta fita sosai. Bayanin da Maulana Gwani Ayuba ya yi ɗin ne nake so na ɗan haskakawa 'yan uwanmu almajirai. Shi a duniyar nan duk wanda kaga ya zama wani abu, sanadiyan wani ya zama wani abu. Suna cewa ma aflaha man aflaha wallahi illa bi suhbati man aflaha. Wanda ya rabota bai rabota sai da abokan wanda ya rabota. Duk kewaye-kewayenka, duk hazaƙanka da himmanka, in Allah bai ba ka tari ya haɗa ka da irin wannan bayan Allah ba, aka samu rabonka. A wasu abubuwan ka wallahi gwani ne ka. Haka ne? Amma wasu in Allah haɗa ka da su ɗin, kana kwance wallahi cikin sauƙi za ka same su. Saboda shi hatta na Allah ɗin ba ƙaramin abu ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wai kar la ya'kul ta'amuka illa mu'min, in ba mu'min ba kar ya ci abincin ka ba. Kar wanda ba mu'min ba ku zauna ku ci abinci da shi. Ba yau tare da kan ba, kawai dan haskakawa ne abokantaka ko sahabtar mutumin Allah. Wallahi yana da amfani sosai, yana da amfani sosai. Wani abun ba haka ba ka samu ba kwata-kwata. In har ya zo daga shiga harkar siyasa ba, zamanin da zai iya zama gwamna ko chairman ko kansila. Sai dai ya cuɗe da siyasa daga shi zo. Haka da shiga harkar kasuwa zai yi kuɗi, a ce wannan fice ɗan kasuwa ne. To wannan na duniyar ma ba haka ne, to na lahirar ma haka ne. Abin na ya ce wai umanin tamazzawi sa'adati yas'adi. Duk wanda ya raɓi zawi sa'adati yas'adi. Wannan ko haka yake. Abin nan Hikam Ibn Ata'illah yake cewa, ya ce kar ka abokanci wanda zantukan shi da ayyukan shi ba za su zaburar da kai zuwa ga Allah ba. Da yake ne duk wanda zantukan shi da ayyukan shi za su zaburar da kai zuwa ga Allah, ya zo kana tare da su. Kuma ba akwai hadisin da aka ce wani mutum ya kashe mutum 100 ba ɗaya ba? Ya je yana neman hanyar tuba, da Allah bai ba da sai haɗa shi da wani rahibi ba alimi ba. Ya ce mutum nawa kai shi? Ya ce 100 ba ɗaya. Wannan ba ki ba tuba, mutum kisan mutum ɗaya ya azumi shi yake. Sai Allah bai gafarta maka ba. Wancan ya Allah bai gafarta bai amfani in bar kai ɗin ma sai kashe shi ya cika da ya. A wajen duk Allah ya haska zuciyar shi wannan mutumin, sai ƙara neman wani malami. Da Allah ya haɗa shi da wani malami, malami ya ce mai, ya ce ka bar wannan garin naka ka je wancan alƙaryar, bayin Allah ne zalla a ciki suna ibada kawai. Da haka mutum wani malami ya shigar da shi. Kaga wannan zai nuna cewa ashe ka yi ka niki gari ka je ka samu wani bawan Allah, ko ka je ka zauna a garin da bayin Allah suke ibada, ka zauna tare da su, ko da ba ka yi amfani shi, ko mutum 100 ka kashe, kuma yadda wannan hadisi yake nuna. Saboda haka 'yan uwa matasa, 'yan uwa na ɗalibai, a mai da hankali wajen wannan abun sosai. Da ce wattabi sabila man anaba ilayya, ba sabili ba ce ba, tafarki wanda ya mai da al'amuran shi gare ni, domin shi zai kai ka zuwa ga Allah cikin sauƙi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Mai magana na farko ya karɓa abin magana ya samu mu gode wa Allah cewa mun faɗi alhamdulillahi, alhamdulillahi kuma mun maimaita. Kuma alhamdulillah su Maulana su ma sun sake maimaita ta.
An ta faɗin wannan kalmar cewa mu ce alhamdulillah. To alhamdulillah, farko za mu miƙa godiya wajen Maulana Shekuni Ayuba radiyallahu ta'ala anhu wa dama umrahu nafil ibadi wal biladi, bisa wannan babban alkhairin da suka zo mana da shi kuma suka zaburar da mu da shi a kansa. Akwai abubuwa da dama wanda ake faɗa mana, amma kamar yadda suka faɗi cewa alƙurbu hijabu, da yawa idan abu yana kusa da kai baka cika sanin kimarsa ba, ko kuma ba za ka gane cewa abin yana da amfani ba sai lokacin da ka rasa abu. Da yawa idan abu yana hannunka to ba ka sanin cewa abin yana da muhimmanci sai ran da ka rasa abun, sai gane oke, a shi wannan abun nan da yake hannu a shi yana da muhimmanci. Zuwa da suka yi da bayanai da suka yi mana akan abin da ya shafi su Maulana da kuma alkhairan da suka zo mana da shi da suka zabarar da mu a kai, Allah saka muku da alkhairi. Sun faɗi maganganu da dama wanda daga ciki da ni a kankin kaina da kuma sauran yan uwa mun gode wa Allah da Allah ya sa su Maulana ba abokan mu ba ne. An gaya mana waɗansu mutane wanda in ba Allah ya taimake su ba za su zame. To wallahi mun gode wa Allah da Allah ya samu ba abokai ba ne. Wannan shi ne babban godiyar mu. Ni dai a kankin kaina, abu na farko da a cikin mutanen da kuka zano akwai duk sauran ban biyo wannan tsatsan ba a ce ko ɗaya ko duka babu, amma daga ciki akwai wanda za mu iya kasancewa a ciki, sai Allah ya tsallakar da mu shi ba mu kasance ba, domin za mu iya zama abokai, sai Allah sai tsallakar da mu sai kuka zama abokai. To wallahi ni duk a ciki babu godiya ta farko da na gode wa Allah da Allah ya samu ba abokansu ba ne, sai Allah ya sa muka zama daga cikin sirrin almajirai. Mun gode wa Allah akan haka, wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha. Sannan mun ga abubuwa da dama da isharori da suka yi mana akan su Maulana Gwani Ayuba. Sannan su Maulana sun taɓa mana waɗansu maganganu, akwai waɗansu maganganu da sun faɗa mana cikin jami'i, cikin yan uwa duka, sannan kuma sun faɗa wa ɗaiɗaiku daga cikinmu. Ni ɗin yana daga cikin wanda akwai maganganu da suka faɗa mun kusan kamar zan iya tunawa kamar shekara 4. Amma dama manzo Allah ya ce mana ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Bawan Allah zai gaya maka wata magana, kila kai baka fahimci maganar ba. Daga cikin maganganun da suka faɗa, sun faɗa wata magana, to ban ga amfanin ko kuma in ce abin da suka faɗa ban gan shi a aikace sai rana ce, ko abin da ya faru da ni rana ce yau. To rana ita wani sai na tuna akwai abu kaza da su Maulana suka ce wani ka yi abu kaza, ban san hikimar da yasa suka faɗa haka ba. Sai gashi ban ga abin ba sai a rana ita yau, sai ce to na fi gara karatu. Sannan sun ta kullum su Maulana suna zaburar da mu akan batun maganar karatu. Daidai gwargwado mun ɗan yi tafiye-tafiye da su kamar yadda suka yi da 'yan uwa, kamar yadda shi da su Maulana suka yi faɗin akan batun maganar wannan baitin nan cewa da aka yi wa Shehu Ibrahim kan cewa ana maki cewa kai shehin tarbiyya ne ko wallahi haka duk wanda suke yan uwa, duk wanda muke tafiya da su Maulana sun san su shaida ne. Ko tafiya ake, ko dai kaga suna karatu ko rubutu ko kuma to duk wannan waɗansu abubuwa ne wanda mu ake yi, ya kamata hankalinmu ya dawo mu gane cewa wani abubuwa ne wanda ake mana karatu. Idan muka yi wannan to mu ne za mu rabauta. Wa ma ala rasuli illa al. Su sun yi abin da suka yi, kuma sannan duk bayan Allah da suke zuwa nan suna nuna mana cewa ga irin abubuwan da ya kamata mu tafi a kansa. Saboda haka Maulana, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma Gwani Ayuba, kamar da kuka sani, ba sai mun gaya muku abu ne wanda ke dama sananne. Wallahi kuna ji kuna bibiya duk abin da ya kamata shehi yawa muridansa, wallahi su Maulana sun yi mana. Duk abin da ya kamata malami yayi wa almajiransa sun yi mana. Kamar yadda kuke faɗi ce yadda suka faɗi ina akan yadda kuke tarbiyyantar da al'umma, ba ku damu da haka su ma suke. Wallahi abubuwa da dama za su taso ba su san ƴaƴansu ba, ba su san ƴan uwansu ba, damuwarsu almajirai. Kullum ba su da wani damuwa kamar almajirai. A gida in sun yi tafiya suna bincika wai me almajirai suke ciki, me zawiya take ciki. Ba sa tambaya wai me gidansu ke ciki, sai dai wani hali zawiya take ciki, Wani hali almajirai suke ciki. Saboda haka muna da harshen ku muna fatan ƙara gode musu akan abin da suka yi mana, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan kawai na yi niyaba ne ga 'yan uwana muridai da almajirai. Matsayina bai kai in tashi a gaban ku a ce in gode muku ba, amma alhamdulillah akwai shugabanninmu wanda su ya kamata su tashi su gode muku, amma a matsayina na ɗaya daga cikin almajirai kuma muridai na Maulana Sheikh Ibrahim Mansur, muna gode muku da sauran dukkan tawaga da suka zo, su dakta mun jejje da su Maulana gidansu duka, mun ga irin hidimar da suke yi da yadda suka tsaye akan sha'anin faila. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, kuma muna addu'a shi Alhaji Abdullahi, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa kamar yadda muke da hakimin faila a nan Kaduna, to Allah ya sa wata mu ce wannan gwamnan faila ne muke tare da shi a farkon shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wannan addu'a da su Maulana suka yi muku, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala alfarmar Maulana shi Ibrahim radiyallahu ta'ala, Allah ya sa wata rana mu zo gidan gwamnati a tashi ciki zikiri, a tashi diwani. Wannan ƙasa irin da aka yi a ce ai yau gashi a gidan gwamnati aiki, ga gwamna a zaune, zakirai suna yin yadda suka so a gidan gwamnati. Saɓani yadda za mu ga zauna akan tebur. Mun san yadda ake zama a ofisoshi, a ce gashi an zauna ana shan shayi, to a ce yau ga His Excellency yana zaune an tashi ana cashen zikiri da diwani, yadda za a ce to dama gwamnan nan ashe zakiru ne.
To, Alhaji Aminu, ka ji jawabai. To, ka san abun, ka san hikiman duka. Shi Sheikh Gwani ya zo ya yi gyara. Shi kuma Alhaji Abdullahi zai kwashe. An fahimta? Shi yanzu Sheikh Gwani ne ya ce ba karatu ba. Da wuya ka ji mutumin da zai bayani a kan mai karatu da irin usulubin da shi ya bi. Shi yasa na ce kamun karatun ya yawo, ku ku yi ƙoƙari ku haddace kayan ku ba. Dan duk ɗalibin ilimi zai so ji wannan lecture. Ko mutum yana da riga ko baya da riga, zai so ji wannan jawaban dan zai amfane shi. So da haka ku tsaya ku amfana tun da yanzu ga irin su Alhaji Abdullahi, ga irin su Dr. Alhaji Faruk, su Alhaji Auwalu. Shi dama Alhaji Aminu tun tuni wannan shi ne manufarsa. To idan ba ku yi karatu ba, za mu yi ta samun mutane masu muhimmanci ba yadda sai dai su kalle ku kawai. Sai dai kuka yi zai ce ka yaron nan ya iya diwani. Ya ɗauki 2,000 ya baka. Amma in an bi umarnin Sheikh Gwani Ayuba an yi karatu, cewa da wannan yaron ba ce ai ya yi digiri, ai ya yi master, sai ce ku ban shi. Sai ya jefa ka wata kujera. In kun samu wani ma ku bani, haka za su dinga yi tunda an ɗauki hanya. Saboda haka kar a ƙi yin karatu. Duk jawabansa baki ɗaya suna kan maganar Shehu ne, la budda an tuqaddima ta'alluma. Shi ne fa jawaban da ya yi duka. A lura da wannan, ba wai ya faɗi ra'ayin shi ba ne ko abin da yake so. Ya faɗi abin da Allah ta'ala ya faɗa ne, ya faɗi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ya faɗi abin da Shehu ya ce. Allah ya saka musu da alkhairi. Alhaji Aminu.
Ka san a duk zuwan mu mukan iya bayani akan abubuwa daban-daban. Irin bayanin da Honorable ya yi, idan Maulana bai manta ba, mun yi irin bayanin shigensa a lokacin da ina ganin mun samu baƙo gidan Sheikh Abubakar Sadiq Bai. Yawwa, a lokacin shi Abubakar Sadiq Bai ya ja hankalin matasanmu da cewa bayan sun yi karatu na addini da muka yi magana a kansa, su shiga karatun zamani. A kowace zawiya a samu likitoci maza da mata, sannan a kowace zawiya ana samun lauyoyi wanda ko da wani cases za su taso za su yi handling. Kowace zawiya a samu injiniyoyi, kamar wannan masallaci da ake ginawa, a injiniya na gini da injiniya na wiring da na foundation, a ce duka a ce 'yan wannan zawiyan ne suka yi karatu, su suke dubawa har a gama gini. Duk mun yi maganganu a kan wannan, ya ba da shawarwari, har ya buga misali da Kaolack. A zawiyan Kaolack ba abin da babu, ba abin da babu a zawiyan Kaolack.
Saboda duk karatun da muka yi magana, ka haddace Ƙur'ani, ka yi fiƙihu, ka karanta hadisi, wannan duka layin addini ne. To shi kuma addini layi biyu ne, addini wa duniya ne. Idan kana da addini ba ka da duniya, ba za ka iya yin komai ba. Yanzu kamar wannan scholarship ɗin da ya ba mu albishirinsa, ka gani ba zan iya ba ku ba da wannan scholarship ɗin ba. Amma in ka zo misali, zan iya koya ma nahawu, zan iya koya ma fiqhu da sauransu. Shi ya yi abin da zai iya yi ko? To ni ma na yi abin da zan iya yi. To da wannan ne addini ɗin zai ginu. Ba zai yiwu kawai a tare gaba ɗaya a abu guda ɗaya ba. Shi yasa ko tsarin da muka ɗauko na makarantunmu na Darul Furqan, karatu ne na tsangaya, amma bayan ka haddace Ƙur'ani dole za ka yi sakandare, ka rubuta NECO da WAEC da NBAIS duka. Sannan kuma za ka iya zuwa ka karanta kowanne irin fanni cikin fannonin ilimi. Wanda zuwa wannan lokaci akwai ɗaliban da suka je Egypt, akwai waɗanda suka je Algeria, akwai waɗanda suka je wasu ƙasashe daban-daban, kuma muna da likitoci maza da mata da yawa da suka karanta, kuma duk ka same su mahaddatan Ƙur'ani ne. To saboda haka muna godiya ga shi honorable, kuma wannan shi ne aikin ku, wanda duk irin matsayi da kuka samu na siyasa da dama da kuka samu, to ku tabbatar da wannan shi ne aikin da ku Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaura muku, kamar yadda mu ya ɗaura mana mu je mu yi wa'azi, mu buɗe makarantu, mu je mu rubuta littattafai da abin da ya kama da wannan. Yanzu maganar nan da muke kullum muna magana da Maulana Sheikh Mansur, littattafan shehunanmu da suka rubuta suka bari ba a buga su ba, sun fi waɗanda aka buga yawa. Yanzu kakanmu Sheikh Muhammad Ibrahima ya rubuta littafi kusan 300. Littattafan da aka buga a cikin littattafan da ya rubuta ba su wuce littattafai 30 ba, kuma dukansu a rayuwarsa aka buga. Tun da ya rasu ba buga littafinsa ko ɗaya ba, sai wanda ya buga a rayuwarsa shi ne ake maimaita buga su, sauran suna nan a tare ba buga su ba. Kaga buga wannan littattafan aikin su honorable ne in an samu dama. Haka duk zawiyoyin da ka je za ka samu tarin littattafai. Yanzu mai suna na Gwani Ayyu, Gwani Ayyu, kun san ba ni ne gwanin ba, gwani ɗin mai sunana ne, takwarana ne. To shi mai sunana Gwani Ayyu, kwanan nan a muka karkaɗe tsohon labirarin sa, mun samu littattafai 20 da wani abu wanda ya rubuta da hannunsa. Mu ba mu san ma ya rubuta ba. Cikin waɗannan littattafai akwai littattafan da ma ba taɓa yin sharhinsa ba. Akwai sharhin ta'ashiri na Sheikh Umaru Foti. Mun san Sheikh Umaru Foti ya yi wa ishiriniya ta'ashiri, ba wannan takhmisin da mun shahara a hannunmu ba, yana da ta'ashiri babba ne, ya fi takhmisi. Sharhin wannan ta'ashirin fa yayi, kuma yayi sharhin Shatibiyya baiti 1173 na ilimin qira'atu saba. Yayi sharhin Tuhfatul Hukkam na ilimin alƙalanci, shi ma baiti 1000 da wani abu, su Lamiyatul Afas. To wayannan littattafan fa suna nan a ajiye ba buga su ba. To kaga dole ne a shiga siyasa, dole ne a shiga aikin gwamnati, dole ne a yi sana'a, a nemi kuɗi. Saboda akwai ayyukan da wannan layin shi ne kawai zai iya yi mana. Duk irin karatun da ka yi ba za ka iya yin wannan aikin ba sai ta wannan layi. Shi yasa ake cewa shi addini ɗin abu biyu ne, addini wa duniya ɗin. To saboda haka rashin karatun waɗannan harkokin kimiyya da fannonin harkar boko, rashin shiga siyasa, rashin shiga aikin gwamnati, wanda ya mayar da mu baya gaya ka gaya wa kowa. To saboda haka wannan rabin mun yi farin ciki, mun yi murna, muna godiya da wannan albishiri da ka ba mu. Kuma dama akwai shiri na musamman a ƙarƙashin wannan zawiya na ilmantar da ɗaliban wannan zawiya da fannoni daban-daban. Akwai wannan shiri a ƙasa. Kaga wannan albishiri da ka ba mu zai taimaka wa wannan shiri. Muna maka fatan alkhairi, muna addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala duk wani buri da duk wani niyyar alkhairi da aka yi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar mana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To yan uwa, duk mun ji dai.
Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu amfana da abin da muka yi. Yan uwa, za mu yi ta'aziyya kuma za mu karanta hadiyya zuwa ga shi ruhin mamaci ne. Yanzu yanzu na aka sanar da yanzu wani babban mutum ne a Ghana, amma ba kowa ba ne ya san shi a nan. Ni ma saboda ina yawan zuwa ƙasar Dagombawa ne, ba Dagombe ne, kuma almajirin Sayyidi Ali Sise ne, kuma almajirin Shehu Ibrahim. Wato ma'ana almajirin Shehu ne ta ƙofar Sayyidi Ali. Asalinsa almajirin Sheikh Nasiruddin. Shehu yana da wasu almajirai a Ghana manya. To shi Sheikh Nasiruddin yana ciki. Farko akwai baban makaranta, shi ne farkon almajirin Shehu a ƙasar Ghana duka. Baban makaranta Sheikh Ahmad Babal Wa'iz, a Sheikh Alhaji Harun Muhammad, baban Sheikh Abdul Wadud kenan. Sannan akwai Sheikh Nasiruddin, akwai Garba Hakim, Imam Garba Hakim, akwai Sheikh Abdullahi Mai Kano Jallo, akwai shi Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, National Chief Imam, wannan namu ne yanzu. Allah ya kara mai yadda, ya kara mai lafiya, shekararsa 105 yanzu. To shi wannan da ya rasu, wanda za mu yi ta'aziyarsa, ana kiransa Sheikh Baba Rufaila. Kwanan nan na je Ghana, amma sai da na je garin shi da kwanan Tamal. Bai da lafiya, yana kwance, ko magana bai iya yi, amma sai da ya ce a bani hadiya. Na rasa ma ya aka aka gane ma magana bai. Sai na tuna kuma 'ya'yansa ne, ashe duk motsin da ya yi za su gane. Akwai 'ya'yansa duk suna kewaye, saboda 'ya'yansa duka ya ba su ilimi, ya ba su tarbiyya, kuma ya ba su carbinsu a hannunsu, ya saka ɗariƙa a zuciyarsu. Saboda haka suna ta masa hidima, suna kewaye da shi. Lokacin da Shehu ya je Tamal, su ne samari, kuma su suka yi masa hidima. Domin ƙabila su tana cikin manyan ƙabilu a faila. Shehu yana cewa ahlu Dagomba hum ashaddu hubba. Ahlu Dagomba hum ashaddu hubba. Isalaku jiddan wa kullun labba. To san da ya je Tamale suna tare da shi. Yana cewa irtu ila Tamale wa qasdi nasari dinal muhaimin fa yuli qadari ji'tu wa ma amkanani nuzul min kasratin nasi wal hulul fasirtu fawran khifatan liyandi ka anna kullu al-khalqi saru indi huna arani haya'an wa khajal man abdu Ibrahim ma lahu yujad. To su wannan da ya rasu nan yau, wanda yanzu aka gaya mu daga can aka yi waya, yanzu muna karatu na aka gaya min cewa ya rasu. Wallahi sadiki ne, ni na masa shaida, na san shi. Kusan yanzu su uku ne suka rasu, kuma Allah ya bani iko duk na je na ziyarce su wannan zuwa. Na ziyarci shi Sheikh Babar Rufaila, na ziyarci shi Sheikh Abdullatif, na ziyarci shi Sheikh Malam Idrisu. To yanzu aka ce ya cika. Kana shiga ɗakin sa zaka ga hotunansa da Shehu, hotunansa da Saidi Ali Sisi, hotunansa da Imam Hassan. Wato abin tun yana wa Shehu hidima, yana wa Saidi su Sheikh Imam Hassan, tare suke ko da yaushe cikin hidimarsu. Kuma har yanzu 'ya'yan Imam Hassan da sauran 'ya'yan Saidi ba su da hadimin da ya kai shi a ƙasar Ghana, musamman a Tamale. To shi ne Allah ya karɓi rayuwarsa yanzu. Yana da kyau za mu ba wa Sheikh Gwani Ayuba ya karanta addu'a hadiyar da za a karanta masa. Allah ya gafarta masa. ‘Ya'yansa kuma Allah ya gadar musu da sirrinsa. Su kuma mutanen Tamal baki ɗaya Allah ya saka musu da alkhairi na hidimar da suka yi shi. Dan da kun san wanda nake faɗa ɗin, to da kun fi jin nauyin mutuwa. Saboda mutumin kirki ne, bawan Allah ne, salihi ne, hadimi ne, mai hidima ne. Allah ya ƙara masa rahama.
A karanta mishi salatul fati kafa 11, hadiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya isar mishi. A karanta mishi kul huwallahu 11 hadiya.
Karanta Fatiha da Inna a'tainaka al-kautsar. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم إنا أعطيناك الكوثر. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.